To a nan ne nake mamaki a ma. Kaga an ce innahum anis sam'i lama'zulun.
Ƙwarai kuwa.
To a nan ne sai kaga haka kawai sai a ce wai wani iska ya kama shi, sannan da iska ya kama shi to wai sai aka zo ake karatun Qur'ani, sai shi wai iskan wai shi aljani ne yake magana ta bakin shi wannan mutumin.
Ƙwarai kuwa.
Baka taɓa ganin raini wa irin wannan?
Ba ƙarami ba.
Ka san da shi ne masu ƙarya suna suka hana wasu shaguna, suka rufe shagunan 'yan tsubu, su kuma sai suka buɗe nasu sabo.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Abin da ya faru, sun zo sun kori irin su rubutun sha, su layu, 'yan dabaru ne da gara da ke yi.
Da 'yan bori.
Na cin abinci, suka kori 'yan bori. To bayan sun gama kore 'yan bori suka ce shirka ce, to sai ga su kuma kawai duk inda ka je ka tadda babban masallaci na masu ƙarya sunna, to za ka tadda an yi shaguna kawai na bokan zamani.
Ƙwarai kuwa.
Eh, boka ne na zamani kawai lafiyayye, saboda ciki zaka ga ga hayaki can, shi ma boka ba yana bada hayaki ba?
Yana bada.
To shi ma nan gaya ga hayaki cikin shago, amma an yi wayo, an mashi silin, an yi rubutu, an sa larabci, sai aka ce shi wannan hayaki ne.
Da shayi.
Ah, shi ma can boka ba itatuwa ne yake bada hayaki ba?
Ƙwarai kuwa.
Boka ne da wayo, koran wasu suka yi suka kawo nasu.
Haka yake. Ga hotunan shaidanu kuma.
Ana nan kuma sai kaga an yi hotuna kawai irin wai hoton aljani ne ya buɗe haƙuri. Kai ka taɓa ganin aljani ne? To ya kai hoton shi?
Wallahi.
Ɗare ne wayo. Allah ya gaya mana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Ƙwarai ku.
Ba ku ganin su, suke ganin ku. To tunda ku ba ku ganin su, ya kai hoton su ya ustaz?
Gaskiya ne.
Kawai sai a yi hoton wasu haƙora, a yi hoton wasu kunnuwa, a yi haka, a zaro idanuwa, sai a ce hoton shaidan ne, sai a liƙa jikin abun hayaƙi a bakin masallacin masu ƙarya suna kuma sun kori bokaye.
Kuma shi asibiti zai da ya samu
Eh, shi da ya samu matsala a ma yana samun matsala da shi da 'ya'yan shi, ba inda za su sai asibiti ne wayo ne.
Yana da fayil ko ina.
Eh, duk inda ka je zaka ga sunan shi da sunan 'ya'yan shi a can asibiti na gaskiya da gaskiya. A auna shi a komi. Kuma ana iya zuwa wata rana ma a ce wallahi da yake bai ji daɗi ba yana asibiti. Kai kuma ka tsaya kana jiran shi ya dawo saboda kai sakare ne ya baka magani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. To duk shagunan masu ƙarya suna, billahi azimi, wannan masallatan da zaka ga sun jera shaguna, duk inda ka leƙa zaka ga an yi daga irin su habbatu sauda ne, su ma'u zamzam, su wannan hayakin, su ma'u kal, su wace shegantaka, kawai kaya ne na bokanci lahiyayye na zamani. Da bokan da muka sani ai zaka ga ya sa gashi ne saman kan shi ko ya sa layu, ya sa kaza.
Ƙwarai ku.
To yanzu ustaz zaka tada kawai ya tsehe geme, ya naɗe wando, ga aswaki yana riƙe, amma boka ne, billahi lazi.
Haka yake.
Wallahi tallahi boka ne. Duk kare. To ai zaka ga mata sun taru suna musu layi, shi wa zai bada maganin mallaka a cikin wannan shagon.
Ƙwarai ku.
Zai bada wani abu ya ce wa mace ta matsa wai can ga gabanta. Kai yanzu saboda Allah ustaz, mata mutane zaka miƙa wani abu ka ce ta matsa shi, ta matsa ina to?
A shagon rukiya.
Eh? Kuma gashi an zo ana ruqiya Alaramma.
Ai.
Wai ruqiya wai shine za a zannar da mutum fa. Kuma idan ka tara mutum 50 masu wannan jinya wanda za a ce aljani ya shiga cikin jikinsu, to sai ka tadda cikin 50 ɗin nan 45 duk mata ne.
Duk mata ne.
To haka su maza ba su yi. Yanzu asibiti na gaskiya in ka je ba za ka tadda ga majinyata maza ga majinyata mata ba? To me yasa shi wannan abin da za a ce ruqiya mace ke yi? Hmm? Kawai ka kai ɗiya ka koma ta ka kai ma wani garsa ƙiƙin ƙato ya daƙume ta, wai ya riƙe ta, wai aljanu ne suka taso. Su ma kuma mata ka san akwai ta ɓera ɓari.
A ƙwarai kuwa.
Duk shirin wannan ƙarerayin da mace za ga an shirya wannan abun, kuma ƙarya take yi.
Ƙarya take.
Saboda idan tana da wata buƙata ne, in ta san in ta faɗi maka ba za ka yadda ba, to sai ta goya da cewa tana da aljanu. Da an zo ana mata karatu kawai ta kama wannan rikicin, kawai ta nuna aljanu gare ta can, wai aka riƙa magana, wai aljanin ne ke magana. Da an ce to me matsala ki, sai ta ce wannan matar da yake nema ba a biya arzikin shi ba ce.
Sako ya isa.
Sako ne take so ta isar, munafuka. Hey, aure, billahi la ilaha illa huwa. To ga kuma ustaz tsaye sai ya ce to kaji sun fara magana. Eh?
Ko dalilin auren ya ci baya.
Eh, ko dalilin aure a ce nan ne matsala ta sami mutum. Sharruka ne kawai iri-iri, masu ƙari suna sun haɗa mutane in alaramma. Yanzu karatun nan da nake, na tabbata mai matai yana ji.
Ƙwarai kuwa.
Ita ma matai za ta ji. Alaramma.
Tana ji, har gaskiya ne.
Mutum ne. Mutum ne matar shi take mai irin wannan renin wayo na zancen iska. Sai na gaya mashi na ce wallahi tallahi ƙarya take, shi kuma sai ce a'a. Ya ce ko na wasu ƙarya ne, ita nata ba ƙarya ba ne, wai saboda ba yarukan da ba ta yi, tana yare kaza, tana yare kaza, renawa za ta yi ta kalmasa harshe, sai ce ai tana yare kaza, tana yare kaza, saboda haka wannan abun in ka ga yadda jikin take jijjiga in suka hau.
Na rasa yadda zan in kwatanta mashi. Yanzu yana jin karatu na abin da kawai sai Allah ya taimake ni sai suka rabu. Da suka rabu sai ya zama ta hannuna take so ta biyo a maida ta. Ba yadda za a yi te wata lahiya ba ta tada mai wannan iskan ba. Da aka rabu ko ta ruɗe kan so take a koma. To da aka biyo ta wurina sai muka fara magana da shi, na ce mashi to ta matsu akan a maida ta, na ce amma alfarma ɗaya za ka yi mani. Na ce ka gazancen iskan da muka yi ka ce kai baka yi da ta gaskiya ne. Na ce to tun da yanzu duk duniya ba ta da buƙata irin na ka maida ta. Na ce to zan kafa mata sharaɗin cewa zan maida ta, amma da sharaɗi duk da ta tada iska zan ce ka sake ta. Yanzu an yi shekara 10 tana ji yana ji, kuma wallahi bata ƙara tada shi ba.